Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya a karanta wannan labari, wato Matsafiya Manduriya, ci gaban bautar bayi. Mun tsaya ne a inda Ramzi yake ba wa murɗaɗɗen bawa tarihin rayuwarsa da abin da har ya sa ya shigo hannun Sarki Ayus yake a matsayin bawa. To bari mu ɗora mu ji abin da zai ci gaba da cewa. Kana nufin ka ce mini har yanzu abin busar na hannunka ko kuwa? Ramzi Kafur ya dubi murɗaɗɗen bawan. A'a, lokacin da na kasa yin busar daidai, sai Sarki Ayus ya ƙwace shi daga hannuna kafin ya turo ni cikin wannan kurkuku. Ya ɗan yi masa murmushi kaɗan. Ina ganin abin da ya sa ka kasa busa sarewa sosai a lokacin kana cikin tsoro da fargaba. Sannan kuma Ubangijinmu Allah ya ƙaddara sai ka shigo cikin wannan kurkukun mun haɗu. Yanzu dai kafin mu yi wata muhimmiyar magana, bari na baka tarihin rayuwata a taƙaice. Da yake tuntuni duniya sun san nawa tarihin. Murɗaɗɗen bardan nan ya yi gyaran murya sannan ya fara da cewa, da farko dai ni sunana Mas'ud bin Yassir. Ina zaune ne a cikin wani birni da ake kira da suna Muzawwij. Hakanan kuma ni ma'abocin addinin Musulunci ne gaba gaba da baya. Ina da mata ɗaya da kuma ɗa saurayi wanda ya yi ka a shekaru ko kuma ya girme ka. Ina daga cikin mayaƙan birnin, ba ni da wata sana'a wacce ta wuce farauta. Wata rana mun fita farauta ne ni da wani abokina da asusuba, da nufin duk abin da na samu a cikin dajin zan siyar, kuɗin kuma na tura wa ɗan nan nawa da na gaya maka ina da shi. A lokacin yana can wata makaranta da na kai shi a wata alƙarya mai suna Bahar Ahmad don koyon horon yaƙi da kuma karatu. To a bisa ƙaddara, yayin da muka shiga cikin dajin sai muka rabu da juna, ma'ana muka raba ƙafa. Ya yi can wani ɓangaren, ni ma haka, da nufin idan mun yi nisa a farautar ko mun gama farautar sai mu haɗu a bakin daji. Yayin da na yi nisa a cikin dajin sai kawai na ga waɗansu mayaƙa sun ɓulla a gabana tamkar shaiɗanun aljanu. Haƙiƙa da ba don na saba artabu da gumurzu ba, da yadda makamina zan yi na zura da gudu. Take a nan suka yi yunƙurin kama ni a yayin da suke kan dawakai, ni kuma ina ƙasa. Na kashe su da dama, amma daga ƙarshe sai suka yi amfani da tsafi suka kama ni. Daga nan kuma ban sake fahimtar komai ba, sai farkawa ne na ganni a cikin ayari na wasu bayi da aka kamo su ma daga cikinsu da aka kamo suna daga cikinsu har da wata mata mai suna Lu'uzi, ita ce ɗakinta ke gaba da namu. Na yi matuƙar tausaya wannan mata, saboda haka na riƙa taimaka mata a kan hanya har muka iso bakin wannan birni. Babban abin da ya sa na kasance cikin wannan kurkuku kuwa shine don na ƙi yarda da buƙatar sarkin wannan birni. Har yau har gobe ba shi da wata buƙata a gare ni wacce ta wuce na zamo daga cikin baradan mayaƙansa. Ni kuma na ƙi amincewa, domin addininmu na Musulunci ya yi hani ga taimakekeniya wajen gudanar da aikin alfasha ko zalunci. Cikin hanzari Ramzi Kafur ya dakatar da Mas'ud da cewa, yawwa, wai wannan addinin naku na Musulunci yaya yake ne? Sannan kuma Ubangijinku kuma da kake cewa yana taimakonka a ina yake ne? Kuma wane ne shi? Domin mu ba mu yarda da wani Ubangiji ba, shi ya sa ma ba ma bauta wa komai. Tunda duk abin da yake akwai shi to za a iya ganinsa ko kuma a taɓa shi. Shin ya kai Mas'ud, za ka iya nuna mini Ubangijin naku yanzu ko na yi imani da shi? Cikin hanzari Mas'ud ya tattaro hankalinsa waje guda, domin nan ne gaɓar da ya kamata ya yi cikakkiyar da'awa ga Ramzi, ko Allah zai sa ya yi imani ya musulunta. Ya yi ɗan murmushi sannan ya dubi Ramzi. Ubangijin Musulunci, wato Allahu Rabbi, ya fice gaban kwatance ko wasa. Idanuwa ba za su iya ganinsa ba a wannan duniyar, sai dai a lahira. Ƙwaƙwalwar mai tunani ba za ta iya fasalta ma yadda yake ba. A ko'ina kuma yana tare da mu da ilimiyarsa. Shi ne masanin abin da ya faru a farko tun kafin farkon ta san kanta. Shi ne masanin abin da ke faruwa a yanzu da kuma abin da zai faru nan gaba har ila yawmil qiyamati. Hakanan kuma shi ne ya halicci mutum da aljan, sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, haɗe da kuma duk wani abu da idanunka ke gane maka Da kuma waɗanda ba sa iya gani, sai dai ko ka ji su a jikinka. Ramzi ya dakatar da Mas'ud da cewa, haƙiƙa duk abin da ka faɗa na yarda. To amma ta yaya zan tabbatarwa da kaina akwai wannan Ubangijin na Musulunci, tunda duk abin da yake akwai shi dole idanuwa su gan shi? Mas'ud ya shiru cikin nutsuwa da tunani, zuwa can sai wata hikima ta faɗo ransa daga indallahi. Ya dubi Ramzi, ina son kai haƙuri dangane da misalin da zan gwada maka a yanzu. Mas'ud ya ɗan ɗebi wata 'yar ƙasa a kusa da shi, sannan cikin zafin nama ya hura ƙasar cikin idanun Ramzi. Nan take ya rufe idanuwansa, ya yi wata 'yar ƙara, sannan ya hau murza idanuwan da nufin ya fitar da ƙasar da Mas'ud ya zuba masa. Mas'ud ya yi murmushi sannan ya ce masa, kai kake mai kake ji ne a cikin idanuwan naka? Na ga kana murza su ka kuma kiɗime. Ramzi ya buɗi baki da ƙyar ya ce, ƙasar da ka zuba mini ne cikin idanuwan nawa ta sa nake jin zafi tamkar idanuwan za su fashe. To yanzu zafin da kake ji kana iya ganin sa ko kuwa? A'a, ina dai jin sa amma bana iya ganin sa ko kaɗan, in ji Ramzi. To amma yanzu dai ka yarda akwai wani abu wai shi zafi kuma ba ka iya ganin sa. Ramzi ya amsa da cewa, ƙwarai ma kuwa, haƙiƙa haka ne. Mas'ud ya ƙara yin murmushi ya ce, to tunda ka yarda akwai wani abu zafi da ba za ka iya ganin sa ba, haka ma Ubangijin Musulunci akwai shi amma ba za ka iya ganin sa ba. Sai dai idan ka yi imani da shi za ka riƙa jin yana tare da kai kamar yadda kake jin wannan zafin, amma shi ta siga mai alkhairi za ka ji shi. Ramzi Kafur ya cika da tsananin mamakin wannan al'amari da ya faru. Take nan ya ce wa Mas'ud, gaya mini yadda ake yin imani da wannan Ubangijin na Musulunci ni ma na yi. Babu ɓata lokaci Mas'ud ya karanta masa kalmar shahada, shi ma Ramzi ya karanta. Nan take dai ya musulunta. A bisa mamakinsa sai kawai ya daina jin zafin da ke cikin idanuwansa, tamkar an yi ruwan sama an ɗauke. Da ya gaya wa Mas'ud sai ya ce masa, ai wannan kaɗan ka gani daga cikin abubuwan mamaki da za ka riƙa gani nan gaba tunda ka yi imani da Ubangijin Musulunci. Nan take suka ci gaba da hirarsu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Wannan shine abin da ya faru a tsakanin Mas'ud da kuma Ramzi bayan da aka haɗa cikin ɗaki guda bayan sun gama aikin fasa dutsen kan hanya, wato aikin bauta kenan. Sai aka ce matsafiya Manduriya. Al'amarin matsafiya Manduriya kuwa, tun lokacin da aljani Gurshan Gushuwa, wato aljani mai siffar tsuntsu, ya ba ta shawara da ta ɓoye kanta har zuwa wani lokaci sanda tauraruwarta za ta haska, sannan za ta bayyana kanta. Idan ta kama Nahab ta ciri zuciyarsa, sai ta haɗa da jinin mijinta Cakarali ta haɗa sinadarin tsafin da za ta zama sarauniyar matsafan duniya. Tun daga wannan lokaci matsafiya Manduriya ba ta ƙara fita ko'ina ba, sai ma barin ɗakinta na sama ta yi na sarauta da ke cikin gidan, ta koma wanda ke can gidan ƙasa, tana mai ci gaba da faɗaɗa ilimin tsafinta. Tana cikin wannan hali ne ta ga wani abu da ya matuƙar razana ta, lallai kuma za ta yi asara biyu, ita ba da tsuntsu ba, ba kuma ga tarko ba. Wani ɓoyayyen kogo ne ya wanzu a jikin allon tsafinta daga ta ga waɗansu maridan aljanu guda 25 suna tsaface-tsaface, har suka gano wani zobe da ke hannun Nahab, wanda da shi ne kaɗai za su iya amfani su shiga cikin taskar Sarki Ayus su sato mahaifiyarsu aljana Kalbin Ru'usi, wacce ke cikin wani ƙatoton keji da ke cikin siffar gunki. Waɗannan aljanu ba wasu ba ne illa 'ya'ya da kuma jikokin aljana Kalbin Ru'usi, wacce Sarki Ayus ya maida ita gunki take cikin kejinsa. Lokacin da suka samu labari sai suka fara shirin yaƙi ga Sarki Ayus don su kuɓutar da ita, amma sai suka gano babu nasara a yaƙin, sai suka sake shawara. Suka tattauna sosai a tsakaninsu, sannan suka ƙara zurfafawa bincike a taskar tsafi. Sai suka gano cewar Sarki Ayus na da wata baiwa mai suna Lu'uzi da yake matuƙar so da ƙauna. Lallai idan suka sace wannan baiwa za su yi garkuwa da ita, sai ya ba su mahaifiyarsu, sannan za su ba shi ita. Shi ne suka tura ɗaya daga cikinsu mai suna Dammul Izza da ya sato Lu'uzi, cikin rashin sa'a kuma sanda ya halaka shi, kuma ya yi wa ƙofar ɗakin murfin da idan ba shi ba babu wani mahaluki da zai iya shiga ciki. Duk waɗannan al'amura da suka faru, waɗannan maridan aljanu sun gani ta cikin ruwan jinin bil'adama da suke tsafi da shi.
Domin su ba su da wani abinci da abin sha wanda ya wuce jinin bil'adama. Tun suna ƙananunsu mahaifiyarsu Kalbin Ru'usi ta saba musu da shan jini, sannan kuma su yi tsafi. Wasu manyan tukwane ne da su na ƙasa guda bakwai, kowacce cike take da jini, sai ɗaya daga cikinsu wacce ta fi ragowar girma, ita ba su cika ta da jinin ba, iya rabin tukunyar ne kawai. Da wannan tukunyar suke ganin abin da ke faruwa a duniya tamkar a allon majigi. Taswirar zoben da matsafiya Manduriya ta ba Nahab tun a can baya ya sanya a ɗan yatsansa don ya ɓace wa Kalbin Ru'usi da gani, shi ne ya bayyana a cikin tukunyar tsafinsu. Saboda sun yi iya binciken yadda za su shiga cikin gidan Sarki Ayus su ƙwato Kalbin Ru'usi, abu ya gagara. Wato babu nasara, sai kawai yanzu suka ga wannan taswirar zoben ya bayyana a gare su. Gaba ɗayansu su 25 ɗin suka zagaye tukunyar tsafin suna nazarin wannan zobe da ya bayyana a gare su. Ko wani babba daga cikinsu mai suna Dammul Zalzalu, Ifritu ne shi kuma maridi, kamanninsa kaɗai sun isa su firgita mace mai ciki ta haihu a yayin da ta yi arba da shi a loko. Kowace ƙwayar idonsa ɗaya kuma ta kai girman murfin fanteka, ga wani zabgegen hanci da yake da shi a buɗe har ana iya hango zabtara-zabtaran haƙoransa tamkar hauren giwa. Daga kafaɗunsa zuwa ƙafafuwansa kuwa irin na bil'adama ne, sai dai yana da zabtara-zabtaran farata a hannayensa da kuma ƙafafuwansa masu tsananin kaifi da tsini tamkar takubba da mashi. Hakanan su ma ragowar kowannensu da irin mummunar siffarsa wacce tsayawa siffata su ɓata lokaci ne. Shi wannan aljani Dammul Zalzalu ya fi kowanne daga cikin sanin ilimin tsafi. A yanzu da ya ga wannan zobe ko kuma taswirar zoben ta bayyana a gare su, sai ya duƙufa cikin faɗin waɗansu maganganu na tsubbu. Hayaƙi na fita daga cikin bakinsa tamkar ana dafa abinci. Nan da nan sai ruwan jinin ya riƙa jujjuyawa yana canza kala kamar wasa, sai ga wani rubutu ya bayyana dara-dara a kan jinin. Wannan zoben ana iya amfani da shi wajen ɓacewa mutum ko aljan a duk lokacin da aka sanya shi a yatsan hannun dama, kuma za ku iya amfani da shi wajen sato mahaifiyarku Kalbin Ru'usi a taskar Sarki Ayus. Gaba ɗayan ifritan aljanun sai suka dubi junansu cikin tsananin farin ciki. Dalmun Zalzalu ya kwarara wata irin mahaukaciyar dariya wacce ta yi amsa kuwa a cikin tsibirin. Daga can ya yi shiru ya dubi ragowar aljanun. Yanzu kuma abin da ya rage mana shine mu binciko inda wannan zobe yake. Matsafiya Manduriya na jin abin da Dammul Zalzalu ya faɗa, sai hankalinta ya sake ɗagawa, domin tabbas ta san za su iya binciko inda yake. Zoben har yanzu na hannun Nahab. Idan suka ga inda yake, to shi da zoben gaba ɗaya za su sace. Sannan kuma idan suka yi amfani da zoben suka sato aljana Kalbu Ru'usi a cikin taskar Sarki Ayus, za su dawo mata da siffarta ta ainihi, wato ta dawo aljana ta bar siffar gunki. Lallai idan ta ga Nahab a wajen ‘'ya'yanta, kashe shi za ta yi, kuma gawarsa ta yi wahalar samu. Don haka samun zuciyar Nahab ba zai yiwu a wajenta ba, bare har ta haɗa sinadarin tsafin da za ta zama sarauniyar matsafan duniya. Sannan kuma ita Kalbin Ru'usu za ta ƙara zamar mata alaƙaƙai, ta hana ta sakewa, domin dama can ba sa shiri. Cikin hanzari matsafiya ta dakatar da wannan allon tsafin da take ganin waɗannan ifritan aljanu. Nan take ta yi kiran aljani Manzul Gaili a yayin da take zaune bisa kan wata kujerar tamkar sarauniya. Manzul Gaili ya bayyana a gabanta cikin siffarsa ta aljani, ya durƙusa bisa gwiwarsa a gabanta. Cikin hanzari matsafiya Manduriya ta nuna masa hoton kogon da aljanun ke ciki, sannan ta ce wa aljani Manzul Gaili ya ƙara rusuna a gabanta, ya ce, "Ya ke uwar gijiyata, na rantse da girman tsafin mijinki Cakarali, ba ni da ikon zuwa cikin wannan kogo. Tabbas bakin wannan kogo a tsafance yake, duk aljanin da ya je take a nan zai narke, sai dai su waɗannan maridan aljanu kaɗai ne ke kai komo a wajen." Matsafiya Manduriya ta dubi aljani Gaili, sannan ta yi maza ta ɗauko wata sandarta ta tsafi da ke wani irin ƙyalli daga samanta, ta ce masa, "Ka gani, ka saurara mana da abin da kake cewa, ko yanzu in narkar da kai ka zama darma."
To tunda ba ka da ikon zuwa bakin kogon yanzu, ina son maza-maza ka kai ni cikin dajin, ni zan ƙarasa da kaina. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci nake buƙatar hakan. Gaili ya amsa da cewa, an gama ya uwargijiyata. Cikin ƙiftawar ido ya ɗauke ta suka fice daga cikin ɗakin tamkar walƙiya. Wani masifaffen gudu aljani Gaili ya riƙa yi a sararin samaniya tamkar zai shige cikin gajimare. Kafin daƙiƙu 120 ya isa bakin ƙungurmin dajin, ya ajiye Manduriya ta dube shi. Ka jira ni a nan, zan dawo mu koma tare. Cikin ranta kuma ta ƙudiri niyyar yaƙar waɗannan maridan aljanu ta kawar da su a duniya don kada su kawo mata cikas ko tangarɗa wajen gudanar da al'amuranta. Sai dai kash, duk abin da take yi Sarki Ayus na ganinta a cikin taskar tsafinsa yayin da yake halwar tsafi. Aljani Gaili ya ce, ya uwar gijiyata, ki sani cewar sandan nan taki ta tsafi da take riƙe a hannunki ba za ta yi miki tasiri ba a yayin da kika kusanci wannan kogo, domin a tsafance yake da bakin kogon. Sai dai ki yi amfani da basira da tsananin ƙarfi wajen yaƙar su wa'innan maridan aljanu. Matsafa Manduriya ta keta, bata saurare shi ba, ta keta da wani irin gudu tamkar walƙiya ko giftawar haske, ta nufi bakin kogon da maridan aljanun ke ciki. A inda ta isa bakin kogon sai ta tsaya ƙyam tamkar gunki, babu abin da ke motsi a jikinta sai bakinta da ke furta kalaman tsafi. Kafin daƙiƙu 2 sai kayan jikinta suka sauya zuwa na yaƙi, baƙaƙe ne wuluk da sulke. Haƙiƙa an yi mamakin yadda aka yi matsafiya Manduriya ta iya yin tsafi a wannan daji, domin sama da shekaru masu yawa su ne su isu wa'innan aljanu suke cin karensu ba babbaka. Haƙiƙa idan kai arba da ita a wannan lokaci za ka ɗauka ifritin aljani ne. Ta ɗaga hannunta na hagu sama sai ga wata zabgegiyar addar tsafi ta bayyana, tana wani irin ƙyalli da walwali tamkar kwalbar da ta fashe a cikin rana. Bata tsaya wani ɓata lokaci ba sai ta kunna kai cikin kogon boka, cikin kogon. Ko da shigarta sai ta fara jin ƙarnin jini tamkar tana cikin mahauta. Da ta ɗan ƙara gaba kaɗan sai ta ga jini na kwaranyowa tamkar ruwan kwata. Tana cikin ruwan jinin ta riƙa tafiya da sauri. Kwatsam sai ta bayyana a wani faffaɗan fili, ga maridan aljanu guda 25 sun zagaye wannan tukunyar tsafi. Babban su Dammul Zalzalu na duƙe gaba. Idan ka ɗauke ƙarar zaɓalɓalar da ruwan jinin tsafin ke yi a cikin tukunyar, to babu wani sauti da ke wanzuwa face sautin jinin da ke ɗiga daga jikin matsafiya Manduriya saboda ta biyo ta cikin ruwan jini. Gaba ɗayansu ba su lura da zuwanta ba, ita kuma tana tsaye daga can nesa tana kallon su. Dammul Zalzalu ne ya fara jin ƙarar ɗigar jini, yana ɗaga kansa sai ya hangi Manduriya a tsaye. Suka yi musayar kallo kafin ragowar 'yan uwansa su lura ya kwarara wani irin hargitsatsen ihu, gaba ɗaya kogon ya ɗauka. Ko da 'yan uwansa suka ji wannan mahaukaciyar ƙara da yayi, sai gaba ɗayansu suka farga da abin da ya gani. Dammul Zalzalu ya nuna Manduriya da lafcecen hannunsa, sannan ya fara magana da cewa, kai bil'adama, ka yi ganganci da zumuɗi da kuma kawo kanka gidan halaka wanda sama da shekaru ɗaruruwa babu mahaluƙin da ke iya shigowa sai mu imu. Ya aka yi ka iya shigowa cikin wannan kogo namu? Lallai yanzu za mu kama ka mu gana maka azaba sama da 1000 kafin mu maka kisan wulaƙanci, jininka ya zamo abin sha a gare mu. Matsafiya Manduriya ta dakatar da shi da cewa, kai ifritin maridi, ka sani yau kun gamu da annobar ajalinku, domin babu abin da ya kawo ni nan illa na ga bayanku, saboda bana buƙatar ku ƙara daƙiƙu 60 kuna numfashi a doron ƙasa. Idan na yi kuskuren halaka ku, za ku kawo mini matsala akan waɗansu abubuwa da nake son na mallaka. Idan ba ku sani ba, to ni ce matsafiya Manduriya, matar Boka Cakarali. Soyayya ce da ƙauna a tsakanina da shi babu yaudara. Aminantaka ce da ƙauna babu ƙiyayya. Alƙawari ne na tallafar juna babu ƙyashi. Tabbas sai na kai matakin da ya kasance na babban matsafi a duniya, ko da kuwa uwarku ta kashe shi.
Ko da yake tuntuni ya kamata a ce na halaka ku, sai na ɗan jinkirta saboda wasu abubuwa da nake son mallaka, sai yanzu na ga kuna neman kawo mini tangarɗa. Lallai yau ɗin nan babu ɗaya daga cikinku da zai ƙara shan ruwa. Ko da maridan aljanun suka ji haka, sai gaba ɗayan suka yi kukan kura suka afkawa matsafiya Manduriya da nufin su cinye ta ɗanye. Ai kuwa sai labari ya sha bamban, domin addar sihirin da ke hannunta duk aljanin da ta kafta wa sara sai ka ga naman jikinsa na fita kamar ana fere rake ko kuma dankali. Maridan aljanun na ganin haka, take su ma suka samar wa kansu manyan makamai masu tsananin haɗari, suka zagaye ta kamar ɗan tsako a tsakiyar garken awakai. Cikin hanzari da zafin nama matsafiyar Manduriya ta tale ƙafafuwanta a tsakiyarsu, sannan ta riƙa yin wata irin katantanwa tana sarar ƙafafuwansu suna zubewa a ƙasa kamar kibiya. Kuma haka ta shammace su ta daka tsalle sama ta doki jikin kogon da ƙafafuwanta ta tafi a sama kamar tsuntsu. Kafin su farga ta cire aljanu 10 kawuna da sihirtacciyar addar da ke hannunta, ta wuntsila can gefe ɗaya, sannan ta dirge da ƙafafuwanta. Dan Mulzazzalu na ganin irin wannan ɓarna da matsafiya ta yi musu, sai ya ja da baya ya koma wajen ƙatuwar tukunyarsu ta tsafi da nufin ya gano ko wace ce ita da kuma hanyar da za a iya halaka ta cikin sauƙi. Ragowar aljanun da ba su fi su bakwai ba suka ƙara afka mata da wani irin azababben yaƙi. Duk da cewa Manduriya ƙaramar halitta ce a kansu, amma sai gashi ta zamar musu tamkar garwashin wuta a cikin karmami. Ragargazar su kawai take cikin tsananin zafin nama, bugu mangari, sara da suka suke kai mata ko ta ina, tana gociya, zuƙiya haɗe da zilliya. Wani lokaci kuma ta sanya addar tsafinta ta ƙare, sai ka ji tartsatsin wuta da ƙara kamar ta aradu. Wani mai tsananin taurin kai daga cikin aljanun ya ɗaga makaminsa mai kaco-kacon haƙora da nufin ya shammaci Manduriya ya tsinke mata kai. Kafin ya yi yunƙuri tuni ta ankara da shi. Cikin hanzari ta matse shi ta yadda idan ya yi saran sai dai ya sari iska. Sannan kuma cikin tsananin zafin nama ta tsinke masa hannu da ke riƙe da makamin da addar sihirin da ke hannunta. Hannun aljanin ya sama yana juyawa, kafin ya dawo ƙasa sai ta yi tsalle a tsakiyarsu haɗe da alkafura, ta juya sau biyu a sama, sannan ta dirga akan hannun aljanin da ke yawo a sama. Suka bi ta da kallo cikin tsananin mamaki kamar a allon majigi. Ta yo ƙasa duk ta tsinke musu kawuna, jini ya yi tsattuwa da feshi tamkar an buɗe famfo. Gawarwakin aljanun duk suka zube ƙasa cikin jini. Ohoho, a daidai wannan lokaci ne shi kuma Dammul Zalzalu ya gano ko wace ce matsafiya Manduriya. Ita ce wacce mahaifiyarsu Kalburu'us ta sha jinin mijinta shahararren matsafi. Ita ce kuma wacce za ta shahara a duniya ta zamanto gawurtacciyar matsafiya a duniya wacce babu kamarta, amma sai ta samu zuciyar wani yaro Nahab. Hakanan kuma ya gano cewar ba za su iya nasara a kanta ba sai dai ta hanya ɗaya, shine a zuba mata jinin tsafin da ke cikin tukunyar bincikensu. Haƙiƙa idan ya zuba mata jinin tsafin za ta daskare ta zama ƙanƙara. Dan Mulzalzalu ya ɗaga kai ya ga gawarwakin aljanu ‘yan uwansa rututu birjik a ƙasa cikin jini. Idanunsa suka yi jajawur kamar garwashin wuta, sai ga hayaƙi daga cikin kunnuwansa da hancinsa na fita kamar an hura wuta. Ya yi musayar kallo da Manduriya a karo na biyu, ya ce da ita, haƙiƙa kin cika babbar matsafiya. Ki sani cewa yadda kika kashe mini ‘yan uwa, ke ma sai kin halaka cikin wannan kogon. Sannan kuma ni ne zan hana ki mallakar zuciyar Nahab da za ki haɗa sinadarin tsafin da za ki zama gawurtacciyar matsafiya. Kin dai yi iya ƙoƙarinki, amma na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Ya kece da dariyar mugunta. Taswirar da tsawar da matsafiya Manduriya ta yi masa ne ya dakatar da shi, sannan ta yi masa magana da cewa, kai ifritin aljani, ka sani cewar ban yi nufin fitowa a wannan lokaci ba sai nan gaba kaɗan. To amma ganin cewar kuna ƙoƙarin ɓata mini shiri ne yasa dole na halaka ku. Tana magana tana kusantar shi, kuma ya ƙi barin wajen da tukunyar tsafin suke wajen. Nan take ta fahimci wani makirci ya ƙulla, amma sai ta yi kamar bata fahimci komai ba, sai da ta rage.
Sai da ya rage bai fi saura taku 2 ba, sai Dammul Zalzalu ya dulmiya hannunsa cikin tukunyar jinin tsafin, ya ɗebo jinin ya watso mata. Kafin jinin ya ƙarasa jikinta, tuni ta yi wata irin gociya tamkar iska. Amma duk da haka sai da ya zuba a jikin addar sihirin da ke riƙe a hannunta. Nan take addar ta daskare ta zama ƙanƙara. Shi kuma Dammul Zalzalu na ganin haka sai wani irin ƙaraji da kururuwa cikin tsananin baƙin ciki da bai samu nasara a kanta ba. Nan take ya daki ƙasa ta tsage, ya shige ciki ya ɓace ɓat daga wajen. Manduriya ta ƙarasa wajen da gudu, ta neme shi sama ko ƙasa ta rasa shi. Ta yi matuƙar baƙin ciki da bata kashe shi ba. Tana cikin wannan hali ne sai wata dabara ta faɗo mata da ta lalata jinin tsafin gaba ɗaya, da ko ya dawo zai yi bincike ba zai iya ba. Ta tsaya a bakin tukunyar tana maganganu na tsafi da siddabaru. Ta nuna cikin tukunyar da hannunta, sai ga wani koren haske ya fita daga yatsanta tamkar kibiya, ya shige cikin tukunyar. Nan take jinin ya riƙa zuƙewa yana ƙonewa har sai da ya zamana ya ƙare tas, babu sauran ko ɗigo ɗaya. Sannan ta tarwatsa tukunyar, ta yi daga-daga kamar gari. Ba ta tsaya wani ɓata lokaci ba kuma ta fice daga cikin kogon. Ko da isar ta waje, sai ta kawai ta ga hadimin aljaninta Manzil Gaili na tsaye yana jiranta. Ta yi matuƙar mamaki, ta tambaye shi da cewa, ya kai Gaili, shin ya aka yi ka iya zuwa nan bakin kogon yanzu bayan ka ce mini ba za ka iya zuwa wajen ba, za ka halaka? Gaili ya murmushi irin nasu na aljanu, sannan ya ce da ita, haƙiƙa da babu mahalukin da ya isa ya zo wannan waje a cikin jinsinmu na aljanu sai ya halaka. To amma yanzu kina yin nasara akan waɗannan aljanu, kika kuma lalata kundin tsafinsu, sai dakon wajen ya lalace, shi yasa na ƙaraso hannan ɗin yanzu don na rage miki nisan tafiya. Munduriya ta yi murmushi sannan ta ce da shi, ai sai ka ɗauke ni mu koma gida yanzu. Ya ce, an gama ya uwar gijiyata, haƙiƙa na sha jinin jikina, na tsorata da al'amarinki. Gaili ya durƙusa ƙasa ta haye gadon bayansa, sannan suka lulaƙa cikin gajimare. Tun ana hangen su har suka ɓace ɓat. Wannan shine abin da ya faru akan matsafiya Manduriya, wacce ke da burin zama gawurtacciyar matsafiya da babu kamarta a duniya, yayin da ta fahimci wasu maridan aljanu za su kawo mata tangarɗa duk ta halaka su. Sai dai kuma bata san cewar duk wannan al'amari da ya faru ba, Sarki Ayus duk ya gani a cikin taskar tsafinsa. Yanzu ne kuma zai fara farautar ta tamkar mikiya da kaza. Ka ce Nahab. Al'amarin Nahab, Musai da kuma Yakiniya kuwa, tun lokacin da suka yi shiri suka bar cikin dajin Mazur nufin zuwa birnin Bautai don su yaƙi Sarki Ayus, to sai suka nausa cikin manyan manyan dazuzzuka masu matuƙar haɗari ga ɗan adam. Da farko sun yi niyyar su yi shatale-tale kada su shiga cikin dazukan masu haɗari, sai Yakiniya ta ce da su, bai kamata a ce kamar mu mu ji tsoron ratsawa ta cikin kowane irin waje mai haɗari ba, saboda tun yanzu ya kamata mu fara gwada yaƙi da gwagwarmaya, kowannenmu ya san irin matsayin jarumtakarsa kafin mu fuskanci Sarki Ayus. Wadda ta faɗa musu wannan magana sai ta ƙara musu ƙarfin gwiwa tamkar an yi musu allurar jarumta. Haka suka keta cikin wani ƙungurmin baƙin daji. Yanayin dajin kawai za ka kalla kasancewar da wahala idan bil'adama na ratsawa ta cikinsa, saboda waɗansu irin manyan bishiyu ne masu tsananin tsayi da girma suka mamaye dukkanin dajin. Kuma wani abin mamaki, da bishiyun suka yi tsiri sama sosai sai suka lanƙwaso reshikansu suka yi wa dajin rufin dole. Wannan ya ƙara wa dajin muni, duhu da kuma tsoro. Idan ka ɗauke ƙarar tafiyar dawakansu, to babu wani sautin na daban face kukan tsuntsaye da ke tashi jifa-jifa. Musayi na gaba, Yakini na biye da shi, Nahab na daga bayansu. Suna ƙara yin nisa cikin dajin yana ƙara yin muni da tsananin ban tsoro. Kwatsam sai suka ga waɗansu irin halittu masu kama da birrai na biyo reshikan bishiyun suna dirgo ƙasa tamkar ƙadangaru. Waɗannan halittu tabbas idan mutum ya gansu sai ya razana komai jarumtarsa, domin su ba za a ce musu birrai ba, ba kuma kuraye ba, sai dai ko a yi kiransu da haɗin gambiza, saboda ta wajen hawa bishiya da tsalle-tsalle kamar birrai.
Amma kuma gashin jikinsu, haƙoransu, girman jikinsu da faratan.